Sayyidina Hassan ya auri mata sun kai guda 80, kuma shi da gangan in ya aura saki yake yi, in ya aura saki, don ba za a ce a rayuwa ka auri mata sun kai 80 a ce duk kaddara ce take raba ka da su. A'a, akwai manufa a ciki. To sai aka ce babansa sai da ta kai in ya nemi aure zai ce Sayyidina Ali zai ce ka ba Sayyidina Hassan da aure, baya iya riƙewa. Iyayen yaya su ce ko zai kaura gobe ya dawo nemi wata sai mun bashi, saboda albarkacin hada jini da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce to kaga shi ma manufa ce ta addini, domin Sayyidina Hassan ya fahimci mutane suna so su hada jini da gidan manzon Allah, kuma mabukatan suna da yawa. Idan ya auri wannan suka ɗan yi shekaru ya sake, sai auro can ba sun hada jini, sun samu wannan sharaf din na hada jini da gidan Ahlul Baiti. To shi yasa wasu malaman suke ganin mutum yayi bisa wannan inda da manufar addini ne, baya cikin wancan na ɗanɗano ɗin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum wal an a'da'ahum jami'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sashin yan uwa muminai ya aiko min da saƙon wannan bidiyo ko magana, yana mai neman a yi ƙarin bayani akan ita wannan magana ɗin ta wata tsohon magana ce an daɗe ana yaɗa ta, cewa Imam Hassan alaihi salam ya auri mataye da yawa, ko ya kasance mai yawan auri saki kamar yadda ake faɗa da Hausa. Wai Imam Hassan alaihi salam ya kasance mai auri saki, ya auri mata da yawa, ya auri mata a ainihin 70 kamar yadda shi wannan ya faɗa. Wasu ma suka ce 50, wasu suka ce 250. Shin ya wannan magana take? Abu ne da ya tabbata ko bai tabbata ba? Ba tare da magana da zan bata da alaka da shi ainihin wannan bawan Allah abin da yake magana a kai, wata ƙadiyya da ta faru can har ya jawo yake kafa hujja da wannan magana ɗin. Ba ni da alaka da ita ainihin waccan magana ɗin. Ina so in yi magana ne akan shi wannan magana ɗin da wannan ɗan uwa ya ce a yi ƙarin bayani a kanta. Ba ni da alaka da waccan ƙadiyya. Ina da abin da zan yi magana a kai shine ya ainihin wannan magana take ta cewa al-Imam Hassan alaihi salam ya kasance mai yawan aure saki, ya auri mata 50 ko 70 ko 250 da makamancin haka. A haƙiƙanin gaskiya wannan magana ɗin da farko ta zo, ruwayoyin da suke magana akan wannan magana ɗin sun zo a cikin littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a, a littattafai mabambanta, kuma an rawaito su da yawa waɗannan ruwayoyi. Sai dai cewa kamar yadda aka rawaito su a cikin littattafan Shi'a, a cikin wasu littattafan Shi'a kamar Usulul Kafi, Alkulaini ya rawaito a kusan ruwaya guda uku, duk da dai kusan ba su da inganci ta fuskar sanadi, bai fi guda ɗaya ba ce take da inganci. Haka a cikin littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a sun zo waɗannan ruwayoyin masu tarin yawa da mabambantan lafazai, wanda su ma waɗannan ta fuskar sanadi, wato isnadin waɗannan ruwayoyi, mafi yawancin su duk ba su inganta ba. Da haka wannan ruwaya ta cewa al-Imam Hassan alaihi salam ya kasance wato ainihin mai yawan auri saki, ya auri mata 50 ko 70 ko 250 da makamancin haka, sawa'un a cikin littattafan Shi'a ne ko a cikin littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a, mafi yawancin su duk ba su inganta ba ta fuskar sanadi. Ba wai ina so in yi magana akan sanadin su ba ne a tashin farko kenan, tunda sanadi hanya ɗaya ce daga cikin hanyoyin gano ingancin ruwaya. Da haka ta fuskar sanadi waɗannan ruwayoyin suna da matsala. Na'am, kafin in shiga bayani akan mataninsu, akwai matsala a cikin sanadi, akwai matsala a cikin matani. Da haka ruwaya ko ta inganta ta sanadi, to ya kamata ana kallon mataninta shi ma, musamman in ya zamanto mabnal wuthuq, kamar yadda muke da mabnal wathaqa da mabnal wuthuq. Da haka idan ya zamanto cewa ko sanadi ya inganta, sai mun kalli mataninta, menene dilalarta. Amma kafin in je ga wannan dilalar ruwaya, domin an naƙasha waɗannan ruwayoyin ta fuskar matani ta fuskoki mabambanta, wasu karɓaɓɓu wasu ba karɓaɓɓu ba, umuman an naƙasha su. Amma abin da nake so in ce shine, haƙiƙanin gaskiya waɗannan ruwayoyi a kewaye suke da ƙarinoni da alamomi da suke nuna cewa akwai hannu na ilam ko midiya ko kuma kafa a ainihin na Banu Umayya. Wato ainihin Banu Umayya sun yi aiki wajen sanya waɗannan ruwayoyi a kamar yadda ƙarinoni da dalilai suka nuna, domin sukar mutunci da taɓa mutuncin al'imam Hassan alaihi salam da ma sauran Ahlul Bait alaihi salam. Kamar da yawa wannan yana faruwa Har manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam akwai ruwayoyin da suke taɓa mutuncinsa da ƙimarsa da darajarsa da martabarsa. Haka Imam Ali alaihi salam, ba lokacin da za mu kawo irin waɗannan ruwayoyin da sauran a'imma alaihi salam da bayan Allah, ana ƙirƙiro irin waɗannan ruwaya a danganta musu, maƙiyansu suna yin haka. Kamar yanzu da yawa yana faruwa ko yanzu a siyasa ta yanzu, an yi zamanto akwai matsala tsakanin wasu, tsakanin wani ɓangare da wani ɓangare, akan irin wannan kirkiro maganganu a nasabta mutum. To su ma da haka ne, amma su da ba kamar yanzu wani akwai social media da za a misali a fito a irin waɗannan a hayi wani ko ya zo ya ta maganganu kamar yadda ake cewa sojojin baka. A'a, su da maruwaita ne ake samu a biya su, a hayi malamai kwaɗaita su ta rubuce-rubuce, su rubuta ƙarerai da wadda'un masu ƙirƙirar hadisai. To haka ya kasance a wannan al'amarin, wannan ƙadiyya ta cewa Imam Hassan alaihi salam ya kasance mai aure saki, akwai hannun Banu Umayya na farko lokacin suna yaƙarsa, kuma daga baya aka zo aka ƙirƙiri waɗannan ruwayoyi don ya zamanto an taɓa shakhsiyarsa, a nuna ai Imam Al-Hassan ɗan Ali ga yadda yake, ga yadda aka a nuna cewa mai yawan aure saki ne, kaza da kaza. Da haka a cikin littattafan shi akwai wannan ruwa suka yi tasarrubi da sauransu, wanda za mu zo mu magana akan dalilin haka. A dunkule, kafin shiga magana akan matani ko kuma dilala ta waɗannan ruwayoyin, dole ya zamanto cewa ya bayyana, ya zama wannan kamar shimfiɗa ce cewa waɗannan ruwayoyi a kewaye suke da ƙarinoni da kuma alamu da suke nuna cewa lallai akwai hannun Banu Umayya cikin ƙirƙirar wato waɗannan ruwayoyi domin taɓa shakhsiyar al-Imam Hassan alaihi salam, kamar yadda ya faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sauran iyalansa. Da haka ina ƙara maimaita kamar yadda na faɗa da farko cewa waɗannan ruwayoyin a cikin littattafan Ahlus Sunna akwai su, haka akwai su a cikin littattafan Shi'a, sai dai mafi yawancin su basu inganta ba a ta ainihin fuskar sanadi. Kamar yadda na faɗa, Alkulaini ya kawo kusan ruwayoyin da ya kawo bai fi guda biyu ba ne suka inganta ko guda ɗaya. Albarki ma ya rawaito wannan ruwaya. Almuhim, ta fuskar sanadi waɗannan ruwayoyin an naƙasha su, akwai magana a kansu. Ba na so in kawo wannan ruwaya ko ce in ce ga matsalar wannan, ga matsalar wannan, ba matsalar wannan, saboda yanzu ba ma ta fuskar sanadi bai dame mu sosai ba. Abu na biyu da zan ce shine, ko da ɗauka a ce waɗannan ruwayoyin sun inganta ta fuskar sanadi, ingantan isnadin ruwaya ba shi yake nuna qat'iyyatu sudur ba wal wuqu. Dan an rawaito ruwaya ta an ce isnadin ta ya inganta ko rijalin ta thuqat, ba shi yake nuna lallai lallai bidarura wannan abin ya faru ba, ko kuma wannan abin misali manzo Allah ya faɗe shi ko iyalan gidansa. Da yawa wasu suna samun ishtibahi ga magarin mutane, an ce wannan ruwa ai ingantacciya ce, sai su ruɗu da cewa a ai ya faru, kaɗan ya faru. Ba haka ba ne ba. To babu mulazama tsakanin sihha, ingancin abu, da kuma wuqu da daruratul wuqu. Na'am, shi sanadi ɗaya ne daga cikin hanyoyi da ake dogara da su, malamai suke dogara a kansa wajen gano ingancin ruwaya, ko kuma dan su ya zama dalili a shar'ance da za su je a gaban Allah su yi riko da wannan wato a ruwaya. Abinda ɗaya da sanadi ɗaya ne daga cikin hanyoyin da malamai suke dogara da shi wajen ɗaukar ruwaya ko rashin ɗaukar ta, ko su yi itibarin ta ingantacciya ce ko ba ingantacciya ba ce, da sauran istilahat na ruwayoyi da ake da shi a ilmin rijal da kuma ilmin diraya. Don haka ba wai ingancin sanadi ba ne kaɗai hanyar da ake gano ruwaya ta inganta ko abu ya faru, kamar yadda da yawa wasu suke da an ce ruwaya ta inganta, sanadi ai isnadin ta ingantacce ne, a sai su ɗauka ai ya faru shikenan kawai bidarura ya faru. A'a, ba haka ba ne ba. Sannan abu na uku da nake so in faɗa shine dangane da wannan ruwayan na cewa Imam Hassan ya kasance mai yawan auri saki. Muna da ƙa'ida zaunanniya, arjiyayya, tabbatacciya a aƙidar mu ta Shi'a Ithna Ashariya cewa duk kulliya, duk wani abu da zai zamanto suka ko intiƙasi ko tawayewa ko kuma baya cancanta a nasabta shi ga masumi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da iyalan gidansa tsarkaka har ga annabawa, wannan abin da aka rawaito abu ne wanda yake ba karɓaɓɓe ba a wajen mu. A aƙidan mu, annabawa da ma'asumai a immatu Ahlul Bait alaihi salam, manzon Allah munazzahun ne, tsarkakakku ne. Allah subhanahu wataala ya tsarkake su, ya girmama su. Da haka duk wani abu da zai zamanto na qa'is ko dana a aƙidan mu, wannan abin marfudi ne, mardudi ne, ba karɓaɓɓe ba ne ba, ko mun ingancinsa, ko da an ce sanadi ya inganta.
Babu matsala, sanadi ya inganta. Dole daga cikin ma'aunai, kamar yadda ake auna ruwaya da sanadi, to ana auna ta da wannan aƙidar. Dole ya zamanto cewa wannan aƙidar ba ta karo da ainihin sharaf, wato ɗaukaka da mutunci da kima da martaba ta annabawa da ainihin ma'asumai da bayan Allah ba. Dole ya zamanto cewa babu karo a tsakanin wannan. Da haka wannan ruwaya dole ya zamanto ta tsallake wannan screening din cewa tana karo da mutunci da martaba ta Imam Hassan alaihi salam ko ba ta yin karo. Dole a auna ta a wannan ma'aunin. Sannan ta wannan fuska kenan, idan muka ga, za mu ga cewa wannan ruwaya lallai akwai ta'aruf ko akwai karo, akwai munafatu tsakanin madmunin su, wasu ruwayoyin da aka a cikin su, da zuhudin Imam Hassan alaihi salam. A Nura yana sarrafar da kuɗi da yawa, kashe kuɗaɗe wajen sadaki, ta yaya ce ya auri mata 250 tare da zuhudinsa da abin da ya kama da haka? To kaga akwai tawakkufi akan wannan matsala, akwai nau'i na tawakkufi ta wannan fuskar. Haka nan haƙurinsa, a ce ya saki mata har 250 ko 70 ko abin da ya kama da haka, haka juriya Imam Hassan. Sannan kuma tana ta'arudi ko akwai nau'i na karo da sashen waɗannan ruwayoyin da mabda'i na Alƙur'ani, cewa saki ba abu ne wanda yake ɗabi'i, ba abu ne wanda yake ɗabi'i. Saki ba abu ba ne wanda yake ɗabi'i ko da yaushe a ce a ta saki, a ta saki, har a yi saki mata 250. Wannan abin dubawa ne, musamman a danganta shi ga irin al'imam Hassan alaihi salam, dan Imam Ali alaihi salam. Sannan ta wata fuska, abu na huɗu, cewa wannan ruwayoyin idan muka tattara su, daga cikin fuskokin da aka naƙasha su akwai karo, ittirabi, akwai ittirabi a cikin wato ainihin madmunin su, wato ma'anarsu da abin da suke nunawa. Wani sa'in wata ruwa kaji ta ce ai al'imam Hassan alaihi salam ya kasance ya auri wato ainihin mata 50, wata ruwa ta ce ya auri 70, wata ruwa ta ce ya auri 250. Gashi nan kala kala nau'o'i na adadi. Adadin wannan adadin da aka samu ittirabi, ba a samu tsayayyen adadi, saitaccen adadi ba, yana nuna cewa lallai akwai nau'i na rauni, ko in ce zai taimaka wajen wato zama wato karina ko kuma alama take sanya alama tambaya akan waɗannan ainihin ruwayoyi. Sannan suka ambata, kamar yadda shi wannan bawan Allah ya faɗa, cewa ai abin da ya sa wato kamar suna so su ba wannan ruwayan makhraj, su kansu sun fahimci cewa lallai fa akwai matsala a ce Hassan alaihi salam ya auri mata 250 ko 50 ko 70, to ya za a samu mafita? Sai suka ce ai haka ya faru ne a ainihin sakamakon wato mutane da yawa suna zuwa suna kawo matan, suna so su haɗa nasaba da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam saboda sharafiya da samun tsira ranar lahira da sauransu, da ƙabilu da abin da ya kama da haka. Kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyin Usulul Kafi cewa Imam Ali alaihi salam da kansa a Kufa ta faru, ya hau munbari yake cewa la tuzawwijul hasana fa innahu rajulun mitlaq, kar ku sake ku ƙara aurawa Hassan ƴaƴayenku mata, domin mutum ne wanda ya kasance wato mitlaq, mai yawan saki, mai yawan saki, mai aure saki. Ta wannan fuska akwai wata kuma wadda ta zo an nemi ma shawarar Imam Ali alayhi salam cewa Hassan da Hussein da Abdullahi dan Ja'far sun zo neman aure, shin wa za a ba? Imam Ali alayhi salam yake cewa ai wanda aka nemi shawarar sa mu'taman ne. Magana gaskiya, abin da zan faɗa muku, kar ku aura Hassan saboda mutum ne mai aure saki, ku aura Husaini. A wata ruwaya Ahmada, wani mutumi daga Hamadan ya tashi da Imam Ali alayhi salam ya hau mambari ya ce kar ku aura Imam Hassan wato ainihin ‘ya'yayanku saboda mutum ne mai auri saki. Sai wanda mutumi daga Hamadan ya tashi ya ce ya amiral mu'minina, wallahi za mu ci gaba da aura masa saboda mu haɗa zuri'a da ku, in ya ga dama ya aura, in kuma ya ga dama ya saki, duk yadda ya ga dama ya, mu dai sai mun ci gaba da aura masa. Da haka sai suka ce ai abin da ya sa Imam Hassan ya kasance mai yawan aure saki, ai saboda ana neman albarka ne ta hanyarsa, sai a ta aura masa mata yana saki dan neman albarka, sai mutum ya kama matarsa a sa mata a aure ta dan ya zama shi ma ya haɗa nasaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na wannan waje jiddan, amma sai dai menene cewa abin tambaya nan, me yasa shi Imam Hussein alaihi salam ba a rawaito irin wannan magana a kansa ba? Me yasa ba ku ce an Imam Hussein shi ma ya aure mata 50 ko 70 ko 250? Saboda ana neman a haɗa nasaba da shi, shi ma ɗan uwan Imam Hassan ne, ƙanin sa ne, jikan manzon Allah ne, ɗan Imam Ali alaihi salam da Sayyida Fatima ne. Shi me yasa Imam Hussein alaihi salam ba a rawaito irin waɗannan ruwayoyin na cewa ya aure mata 250 ba?
In dalla ala shay yana nuna cewa lallai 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 akwai istihdafi na al-ilam al-umawi ga Imam Hassan khas, cewa menene Imam Hassan ake hari shakhsan akan wannan domin a ɓata shi ko domin a nafsabta masa wasu abubuwa da ya girmama, ya tsarkaka, ya ɗaukaka da ya siffanci da su. A ce ya auri mata 250 don neman albarkar nasabar manzan Allah. To me yasa shi Imam Hussein ba a rawaito haka a kansa ba? Ko wata ma wani sa'in wai da kansa Imam Hassan ne ke zuwa ya ce ya zo wuce ya ga mata, ya ce ina son aure ɗaya daga cikin, sai ai mu duk zaurawa ne. Imam Hassan ya girmama da ya aikata haka. Da haka wannan abin yana nuna cewa lallai akwai magana a kai. Me yasa ba a rawaito akan sauran Ahlul sun aure 250 ma sai Imam Hassan alaihi salam? Yana ɗaya daga cikin zalunci da irin munanan abubuwa da aka yi masa a tarihi, aka nasabta masa irin waɗannan abubuwa. Wannan mas'ala ma za a ɗaukata a matsayin mazlumiya ta Imam Hassan alaihi salam. Wannan mas'ala ta cewa yana mai kasance ya kasance mai yawan aure saki. Sannan a ɗauka ma waɗannan ruwayoyin sun inganta cewa Imam Hassan mai yawan aure saki ne, ta yaya al'amarin zai kai girman haka su fankama wannan al'amarin cewa ai su girmama shi, ya zamanto cewa wai ai Imam Hassan alaihi salam har iya aure mata 250 ko 70 ko 50? Ina laifin 10, ina laifin 5, ina laifin 15, aksa ina laifin 20 ma, har wato ainihin har da bayi da ainihin kuyangi da ake cewa misali. Wannan za a iya karɓa ce mata 10, eh, larura za ta iya hukunta haka, inda larura ce take sa a yi saki. To amma har mata 250, tare da tuma waɗanda suka rawaito irin wannan da kasance wasu maƙaryata ne a ruwat ɗin. Ban tsaya na kawo wane da wane a cikin sanadi an ce maƙaryaci ba ne ko marawaci wane maƙaryaci ne. A'a, a dunkule wannan sanadin muttaham ne. To sannan kuma aka samu mazmuni cewa ana ƙara wa magana gishiri. To kaga shi ma abin a sa alama abin ne alama tambaya. Sannan abu na bakwai ko na takwas shine ainihin al-Imam Hassan alaihi salam ko al-Imam Ali alaihi salam. Ta yaya Imam Ali alaihi salam zai hau mambari haka kawai ya hau mambari ya ce ku daina aura a Hassan ƴaƴanku saboda mutum ne mitlaq, mai yawan saki, mai yawan aure saki? Ta yaya Imam Ali alaihi salam zai yi haka? Gama garin musulmi ma Imam Ali alaihi salam ta yaya zai hau mambari ya haka? Balle kuma babban ɗansa, magajinsa al-Imam Hassan, wanda yake maɗaukaki ɗan babban gida, Imam Hassan, Imam Ali alaihi salam ya hau mambari. Wannan suka ne ma ga Imam Ali alaihi salam, suka ne ga ainihin Imam Hassan alaihi salam shi kansa. Ta yaya Imam Ali alaihi salam zai hau mambari wa ɗansa haka? Ina ma laifin ku ce Imam Ali alaihi salam ya sama Imam Hassan ya ce wannan aure sakin da kake yi, a ɗauka ma alal aƙalli zai ce mai wannan aure sakin da kake yi a tsaya haka, a tsaya haka, ya wadatar. A keɓance misali ya magana da shi, amma ya fito mambari ya ce ku daina aura masa, wallai wannan akwai alamar tambaya a kansa. Da haka a dunkule waɗannan ruwayoyi, a kamar yadda na faɗa ina ƙara maimaitawa, akwai ƙarinoni da yawa an nan malamai sun naƙasha su ta fuskoki da yawa, wanda dukkan in dalla ala shay yana nuna cewa wato ainihin akwai hannu na wato ainihin al'ilam al'umawi, Banu Umayya sun saka irin waɗannan ruwayoyin da yawa da suke taɓa mutuncin manzon Allah, suke istihdafin Imam Ali alaihi salam, su siffanta su da sufofi da wasu abubuwa miyagu. Haka al-Imam Hassan alaihi salam da sauran Ahlul Bait alaihi salam. Na ba da misali na ce wato ainihin a wannan lokacin kamar yanzu ne a ce social media, kafafen sadarwa, za a samu in yanzu a hayi wani ya zai ta yada abubuwa na ƙarairayi a kafafen sadarwa saboda yana da followers ko wanda suke mutabi'un da yawa. A da za a samu makaryacin ulama usu, miyagun malamai da malaman fada da makwaɗaici. Dama akwai gidan yara, akwai wato ainihin dukiyoyi a ba malamai su ta ƙirƙiro abubuwa, miyagun malamai, ba malaman Allah ba, a miyagun malamai, malaman fada, makwaɗaita da kuma wadda'un, su ma su ta ƙirƙirowa a irin wannan dan wato sarki ko halifa, kamar yadda ake faɗa, wato ya yi musu, ya saka musu. Wani ma lokacin su za a ci aiku ƙirƙira abu kaza ku yaɗa a cikin al'umma. Su ne kamar social media a wannan lokacin. Da haka al-ilamul umawi, kafafen sadarwa na Banu Umayya, media ta Banu Umayya ta ƙirƙiri irin waɗannan abubuwa har ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka ba abin mamaki ba ne dan sun an samu sun ce sun dassa cewa al-Imam Hassan alaihi salam ya kasance mai talaq, mai yawan aure saki.
Ta wannan fuska kenan. Kuma kamar yadda na faɗa, ta fuskar sanadi ma akwai tawakkufi, duk da mu ba wai sanadin ruwaya muke bautawa ba. Na'am, sanadi hanya ne daga cikin hanyoyin gane ingancin ruwaya kamar yadda na ainihin faɗa. Kuma ina ƙara maimaita shi kamar yadda wannan bawan Allah ya faɗa, ce ai hakan ya faru ne ko daga cikin uzurin da suke ba ruwayoyin, saboda shi Imam Hassan alaihi salam yana da uzurin cewa ana neman albarkar nasaba ne. To me yasa ba a nemi wannan albarkar ta ɓangaren Imam Hussein alaihi salam ba, sai Imam Hassan ne a ce ya aure mata 250 ko 70 ko 50? Abin da zan rufe da shi, ta yi wani ya ce a to in dai haka ne akwai munakasha a dilala ko kuma sanadi na waɗannan ruwayoyin, me yasa kamar Alkulaini da Albarqi suka rawaito suka sanya su a cikin littattafansu? A nan shi ma akwai dogon bayani wanda shi kanshi wannan amsar tana buƙatar jawabi da yawa. Wasu suna ta a to me yasa in ruwaya mai rauni ce, me yasa malamai suke saka ta a cikin littattafansu? Shi ma wannan yana buƙatar dogon jawabi, amma dai a dunkule abin da zan ce a cewa shi irin waɗannan suna tattara malamai su littattafai kamar su to ne na malaman hadisi, kamar su to gare su na inda suke zuwa su tara ruwayoyi, kuma suna yin iya ƙoƙarinsu su ya zamanto cewa sun ɗebo ruwaye sun tantance ta hanyoyi wanda yake tsakaninsu da Allah, misali a watha'iq, su tabbatar da waɗannan ruwayoyin su sanya su a cikin littattafansu. Amma menene, ko a muƙaddimomin littattafan suna ba wato ainihin wanda su yan baya ko su ce wannan ruwayoyin da na tattara maka kamar su to ne, akwai buƙatar wato za a zo a yi kwalema. Waye zai wannan kwalema? Shine alfaqih, faqihi, ko wani dan uwansa malamin zai iya zuwa ijtihadi ya gano wasu ruwayan da yake shi malamin farkon ya ɗauka ingantattu ne, gaskiya akwai wasu abubuwan da bai lura da su ba, sai ya fito da natija saɓanin wancan. In malamin da ya gabata ya inganta wasu ruwayoyi, a sai wanda ya zo daga baya shi kuma ya zo ya kwalema, sai ya ce waɗannan ruwayoyin gaskiya akwai matsala, sai ya ƙara cire su. Ta yi kuma akasin haka ya faru, shi malamin farko ya ce wannan ruwaya mai rauni ce, wani malamin ya zo daga baya sai kuma ya inganta, ya ce a'a, can akwai wasu abubuwa da bai lura ba, tunda shi ba masumi ba ne, ijtihadi ne, kuma dama ana shi ijtihadi ana daidai kuma a kuskure. Da haka da yawa sun a ce ruwa mai rauni ce suna ɗaukar a to ai shi kenan, me yasa malamai suke rubuta ta in mai rauni ce? Wannan a ga wajen gaba garin mutane, har ruwaya mai rauni tana da amfani. Ruwaya mai rauni tana da amfani. Faqihi yakan yi amfani da ruwaya mai rauni wani lokacin, tana taimakawa ta wata fuskokin, kamar ta fuskar haƙaƙa istifada ko haƙaƙa isnadi, haƙaƙa tawatiri, ko da isnadi ainihin bai inganta ba za a iya ciko kamar yadda ake ke faɗa da su, duk irin waɗannan abubuwan. To amma gaba garin mutane ne ba sa fahimta. Na haka ƙofar ijtihadi a buɗe take, musamman mu a wajen mu Shi'a ƙofar ijtihadi a buɗe take. Malaman farko almutaqaddimun ko alaqdamun sun yi ƙoƙari iya nasu, sun buɗe su tansu, wato littattafansu, sun zuba ruwayoyi. Waɗanda suka zo bayan su sun ƙara zuwa sun yi wani ƙoƙarin ijtihadin, suka samu wata natija, wato wani sakamakon a cikin kwalemar da suka gano cewa a'a, lallai a can sun yi kuskure a can saboda wasu dalilai. Su ma su za su zo a bayan su su yi ijtihadi. Wato akwai nau'i na tadawwur tahdith a cikin al'amarin, ana updating, ana updating haka a cikin ilmai na musulunci suke. Da haka ba wani matsala ba ne dan wani malamin ya zuba ruwayoyi a cikin sutansa, wato ina nufin suto, wato taskarsa ta ajiye abubuwa, wato ruwayoyi. Dole mutane su bambance akwai faqihi, alfaqih, da kuma akwai almuhaddith. Wato akwai faqihi, akwai wanda shi marwaici ne, aikinsa tattara ruwayoyi ya inganta su ko ya sahaha su. Akwai wanda kuma faqihi ne, aikinsa fahimta, aikinsa kwalema, aikinsa daƙaƙawa, aikinsa tacewa, aikinsa tantancewa. Wato kamar dai bambancin nan tsakanin wato likita da kuma mai haɗa magani, as-saidalani da kuma at-tabib. Likita zai zo ya shakasa matsalar ka, ya ce ya tambaye ka, ya ji matsalar ka, zai iya ganowa ma ta hanyar tattaunawa da kai da wasu ƙara'in ya gano cutarka. Likita shi zai faɗa maka magani, ga yadda za ka yi amfani da magani. Likita shi zai wato baka maganin, ya ce maka je guri kaza ka sai maganin, ko ga maganin da ya fi kyau. Duk likita shi yake wannan. Shi kuma mai haɗa magani fa duk ba zai ma wannan ba. In ya ce ma zai ma wasu abubuwan da likita yake ma, sai ya kashe ka. To haka shi ma bambanci tsakanin alfaqih. Wannan misali ne na kusantowa, ba ina nufin 100% a misali ba, kamar yadda ake faɗa, almisali yuqarrib wa yub'ad. Wato ainihin ta wata fuskar da haka likita za a iya kamanta shi da alfaqih, shi kuma almuhaddith za a iya kamanta shi da wato ainihin as-saidalani. Da mai haɗa magani shine malamin hadisi, shi kuma mai ainihin likita shine faqihi, fuqaha.
Wanda suke tace ruwaya su fitar da hukunci. To in suka zo kuma a nan, su kuma al'amarin zai a wannan zai yi kaga ruwaya mai rauni ce a wajen faqihi, amma kuma ingantacciya ce a wajen malaman hadisi. Zai yi akasin haka ya faru, ya zama ruwaya mai rauni ce a mai inganci ce a wajen malaman hadisi, mai rauni ce a wajen faƙi, ko kuma mai inganci ce a wajen a faƙi, mai rauni ce a wajen malamin hadisi. Wannan duk al'amari ne na malamai. Gama garin mutane da sun ji an ce a wannan ruwaya bata inganta, sai ce to me yasa malamai suka sa ta a cikin littattafansu? Ya haƙuri, ya haƙuri, wannan addini ne, wannan kuma sana'a ce. Ba sana'a ka bace, to kakka shiga, kakka yi shishigi a ciki. Da haka a dunkule abin da zan ce, wannan matsala ce mai faɗi ta me yasa malamai suke sanya ruwayoyi ko da ba su inganta ba. Ta yiwu shi a wajen sa, tsakanin sa Allah, dalilan da ya amfani da su, alat kayan aikin da ya amfani da su sun nuna masa cewa wannan ruwaya ingantacciya ce. Amma wani malamin zai iya zuwa kuma ya updating, ya kwalema a cikin wannan stand na wannan malamin, wato littattafan hadisin sa, ya gano cewa wannan ruwaya akwai matsala a kanta. Da haka ba abu ba ne, ba matsala ba ne dan malami ko malami ya inganta, wani ya zo ya raunata. Kuma ko wannan ba iya gidan Shi'a ba, ko a gidan Ahlus Sunna wal Jama'a kai yake. Malaman su da yawa, malamai sama da shekara 1000 tun zamanin su Bukhari, kafin Bukhari ma su Abubakar bin Abi Shaiba, kafin su a ta wasu irin zamanin su Hakim, a Hakimun Naisaburi, haka haka a tawo har zuwa ma aka yanzu Albani a baya ba aka yazo silsila na shi, yayi silsilatul ahadith sahiha da silsilatul ahadith da'ifa. Dan haka a dunkule wannan ruwaya ta sha Imam Hassan ya kasance mai yawan aure saki, ruwayoyi ne waɗanda akwai alama tambaya a kansu kamar yadda muka yi bayani. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.